Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da zagayowa wannan satin. Wannan bidiyon da zamu ya sha bamban da kowane bidiyo da muke kawo muku. A yayin da za mu je mu tambayi al'umma cikin gari, shin a ina wannan katafaren asibiti mai suna Sahel Medicare Center yake a cikin garin Katsina, sannan kuma su gaya mana abu guda ɗaya da ake gabatarwa a wannan katafaren asibitin Sahel Medicare Center. Wanda kowa ya san Sahel Medicare Center asibiti ne wanda ba a taɓa yin kamar shi ba a cikin jihar Katsina, a inda ake gabatar da gwaje-gwaje da kuma aune-aune domin samun ingantaccen lafiya, wanda shine na farko a irin shi da aka taɓa ginawa a cikin jihar Katsina. Sunana Sadiq Mustapha daga Katsina Post Online Television.
Allah ya sa na sani.
Na farko, a ina Sahel Medicare Center take a cikin garin Katsina? Sannan kuma na biyu, ka faɗi abubuwa guda ko kuma abu guda ɗaya ma da ake yi, service guda ɗaya da ake gabatarwa a Sahel Medicare Center.
To, ita dai Sahel Medicare Center asibiti ce wadda duk garin nan babu kamata, kuma tana nan private asibiti ce, ga ta nan an gina ta wurin gidan Audu Fari nan wurin National. Sannan kuma babban abin da suke yi, zan faɗi wanda ya fi kowane amfani, wanda da ba mu samun wannan service ɗin a Katsina, shine CT scan. Da in za a CT scan sai an je Kaduna ko an je, mostly ma sai an je Kano sannan ake yi, amma yanzu suna yi a nan, saboda a lokacin da aka buɗe ta, zan iya tuna lokacin da Masari ya buɗe a wurin, kuma gaba ɗaya complete komai da komai suna yi, services na asibiti. So shine Sahel Medicare Center.
Sahel Medicare Center tana nan Gwabran Gida, kuma ana scanning a Sahel Medication Center.
Wane irin scanning?
Scanning kamar na ciki ana yi, kuma ana yin x-ray na kashi. Duka duk abin da kake buƙata a Sahel Medication Center, ko me ka je za ka same shi insha Allah, kuma a cikin sauƙi, cikin farashi mai rahusa.
Wallahi ban san inda take.
Eh, a'a, ba ni yawo ba, abin da ya shafe ka da shi kake amfani, kuma shi ne naka, ko ba gaskiya ba? Wannan wani abu ne, yanzu ka tambaye ni ka ce mini ina Intercontinental take, kaga ta shafe ni ko ɓangare na ne, zan ce maka ga inda take, ko kuma in ce maka ina ofis ɗin MTN yake, zan ce maka ga inda yake.
Eh, an ce wannan asibiti ta Sahel ana gabatar da irin, akwai mashina wanda a nan Katsina ba ko ina babu ma dai su, sai irin Kano da Abuja da sauransu. Irin na mutum bai lafiya, za a zo a sa shi kamar cikin wani mashin ne, a yi screening ɗin shi gaba ɗaya, a gano matsalar da ke damun shi da sauransu. Ni iya abin da na sani kenan game da wannan asibiti. Kuma wannan asibiti gaskiya an kawo ci gaba sosai a nan Katsina State, saboda babu asibiti kamar ta duk girman Katsina State. Gaskiya mu muna jin daɗi da hakan. In aka tashi wani awon ba sai an hau mota ba ko an hau jirgi an te wata ƙasa ko an te wani gari da sauransu makamancin haka. Gaskiya ya kawo ci gaba sosai a Katsina.
Na farko, muna son ka gaya mana a cikin garin Katsina a ina Sahel Medicare Center take a cikin garin Katsina, sannan kuma abu kwara ɗaya da ake gabatarwa a cikin wannan katafaren guri na Sahel Medicare Center.
Gaskiya ban san wurin ba.
Kuma kana cikin garin Katsina baka san Sahel Medicare Center?
Za a ban alaƙa da ita bane, shi yasa.
Na farko dai tana wajen gidan Gwabran Gida, inda ainihin Sahel Bread yake, tsohon gidan biredinsu. To sai kamar batun aikin da suke yi, suna aikin general checking na dudduba mutum. Sai kuma me ke gaba?
Ko ba haka ba? Ga dai abin da muka sani kuma da abin da muke gani, ko ba haka ba? Muna gani tunda akwai ma wasu awo ɗin wa'anda ake ma bayan Allah, suna zuwa talaka wanda ba su da gari, ana masu kyauta. An gani ba ɗaya ba biyu ba, ana gani kuma suna yi. Kuma gaskiya ban taɓa ji an ce an zo an yi wani aiki ba an samu wata matsala.
Gaskiya suna yi ƙwarai da gaske, kuma Allah ya taimaka masu.
Muka samu ana zuwa ana yin awo. Da ana tafiya wata ƙasa awo, amma yanzu mun dawo gida, bayan gidan ma kusa da makabarta. Ba sai mun yi nisa ba, sai mun hau wani abu ba, daga yar kurkura, ba sai mun hau jirgi ba. Ka gani, mun samu ci gaba a nan unguwai. Saboda haka muna godiya gare shi da ya buɗe mu wannan wuri, kuma yake taimaka ma al'umma Annabi a wurin.
To amma kamar irin aikace-aikacen da suke gabatarwa, ko za ka ɗan iya faɗi ma masu kallon mu kaɗan daga wanda ka sani?
Suna yin aikace-aikace bisa kan ka'ida. Dan duk wanda ya zo aka nemi wurin aikin shi yana ana yi kan ka'ida. Lokacin da aka suka nemi abin, lokacin da suka ce suna son su dawo su anshi result na magani, to da ka dawo za ka anshi result ɗinka. Ba labarin a ta ya je ka dawo, je ka dawo. Saboda haka ni Abba Jamilu na riga na tabbatar da wannan. Abba Jamilu Waziri, na tabbatar da an ce ka je ka zo ka anshi result ɗinka, ko kuma an ɗauke ka an baka nan, za a baka result ɗinka, ka kai ma likitan da ya turo ka, ko ka kai inda aka turo ka.